Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai bayani ne akan wani abu mai matuƙar amfani sosai sosai. Zaka ga mutane suna yawan asarar lambobin wayar su. Misali, zaka ga mutum ya rasa wayar shi, ko kuma ya rasa layin shi, ko kuma ya rasa mot de passe na email, Gmail account ɗin shi. Zaka ga cewa mutum gaba ɗaya zai kai ga ya rasa waɗansu lambobi cikin wayar shi. To insha Allah wannan bidiyo idan ka kalle shi daga farko har ƙarshe, zan nuna maka yadda za ka samu kowace lamba waya, ko in ce yadda za ka gano kowace lamba waya da ka taɓa sa cikin wayarka. Ko da ma a ce idan Facebook ɗinka yana nan, ko da a ƙaddara a ce Facebook ɗinka yana da shekara 10, to insha Allah zan nuna maka yadda za ka samu duk wata lamba da ta taɓa zama gare ka tsawon shekara 10 kuma shekara 5 misali kenan. Da farko abin da zaka shi ne zaka shiga cikin Facebook ɗinka, duk wani Facebook da kake amfani da shi, shi zaka shiga ka yi amfani da shi, duka ba su da wani bambanci. Kana shiga cikin wannan wuri, farko zai nuno maka wannan ɓangare, sai ka dubi wajen tambo guda uku nan sai ka shige su. Kana shiga zai nuno maka kamar haka. To ya danganta idan naka yana saman lang English ko Faransai ko da sauransu dai, ko ma wace irin language yake saman ta, shine zaka danna wannan ɓangare inda aka rubuta paramètres kenan. Kana shiga wannan wuri sai ka ɗan jira zai kaka cikin wani zaɓi kamar haka. To sai ka jawo ƙasa a hankali. Kana jawo ƙasa a hankali zaka ga wani wuri inda aka rubuta contact, wannan wuri gashi nan. Kana shiga wannan ɓangare zaka ga ya nuno maka zaɓi kamar haka, ko in ce waɗansu alamomi kamar haka. So wannan da kuke gani shi ya kamata ka buɗe. Idan ka iske shi yana ruhe, to ma'ana lambobinka na baya gaskiya ba su da tabbacin cewa za ka same su saboda kana yana kashe dama. To amma daga yanzu idan ka kalli wannan bidiyo, abin da ya kamata ka yi shine za ka buɗe wannan wuri. Kana buɗe shi zai riƙa haura maka duk waɗansu lambobinka da suka rage. Misali, za ka ga yana nuno maka kamar haka. Duk waɗansu lambobinka da suke kan wayarka, insha Allahu duk lokaci zai riƙa hauda maka su saman wayarka ba tare da ka yi ka shiga ka nuno mishi ka ba tare da ka shiga ka nuna mishi yadda zai hauda maka ko kuma wani abu makamancin haka. A ƙaddara saboda dai in nuna shi yasa ni shi da nau, amma dama nan automatic kullum yana sama. Misali, wannan ɓangare idan ka duba za ka ga cewa ina da lamba kusan 333 wanda suke suna nan. Idan ina da buƙatar in shahe su, ga inda za ni supprimer su gaba ɗaya kenan, zan shahe su. To idan kuma ina son in gan su, misali ina so in ga wata lamba daga cikinsu, to shine na a ƙaddara na daɗe ban ga wata lamba ba, ko kuma in ce ta ɓace min, ina so in ganta, shine zaka danna wannan ɓangare. Kana danna zai nuno maka lambobi kamar haka. Idan ma lambar ka tana da suna, idan ma bata da suna, zai nuno maka alamomin ta. Misali, kamar yadda kuke gani gashi nan, duka lamba wadda take tana da suna ga sunanta na, wadda kuma bata da suna zaka ga ya rubuto maka ita haka nan same kamar yadda ka bar ta cikin wayarka kenan. Misali, zaka ga wannan ɓangare yana ɓoye lambobi, ba zai bar su duka gaba ɗaya su bayyana ba. Saboda me? Saboda kawai tsarin su ne hakan ga, saboda idan mutum ma ya shiga sai da umarnin ka da dai sauransu, duka harkar tsaro ta. To za ku ga ga sunan lambobi da yawa da yawa, sai ka dibi lambar da ka daɗe baka gani ba. Misali, a kaddara a ce wannan lamba, sai in taɓa ta kamar haka, za ta hito min gaba ɗaya. Saboda wannan ɓangare idan kuka lura cewa lamba ba za ta hito gaba ɗaya ba, saboda me? Sai dai suna ya hito. Idan ba ta da suna shine za ta bayyana, amma idan lambar ka tana da suna za a ɓoye ta, ba za a nuna ta gaba ɗaya ba. Misali, kamar yadda kuke gani gashi nan. To duk wata lamba da kake nema, ko da ka jima baka ganta ba, kawai kana zuwa wannan wuri zaka ganta. Kuma ko da ma a ce baka ga naka lambobin ba, to kawai abin da ya rage shine ka zo ka buɗe wannan ɓangare. Kana buɗe shi lahiya lau, insha Allah ko da wani lokaci lambobinka na kawai ka za su kasance kullum suna nan sama. Ko da ma a ce ai ka rasa layinka ko kuma ka rasa wayarka ko ka rasa Gmail account ɗinka, abin da zaka shi ne kawai zaka zo ka samu wata waya ka hau da Facebook ɗinka. Zaka zo wannan ɓangare kawai ka shiga directement, zaka samu duk wata lamba da kake nema cikin wayarka. Bon, salamu alaikum.